Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Abinda zan faɗa gaskiya duk 'yan uwa sun riga sun faɗa. Abu guda biyu ne kawai. Ɗaya, da akwai wani bawan Allah da yake a can wajen Madabo, duk sanda aka ɗaura aure aka bar shi addu'a, sai ce to Allah ya azurta su da kuti da libasi da masarufi bila mushaqqatin wala ta'abin. To su ma nan ne musu fatan haka da mu gaba ɗaya, shi kuma Allah ya ji kansa tun da ya riga ya rasu. Na'am, tana cewa Allah ya azurta su da me? Ci da sha da tufa da abin da za su buƙata su batar yau da gobe ba tare da wahala ko kai ruwa rana ba. Shikenan, me ake nema a rayuwar? Shine wannan. Abu na biyu shine, dan Allah tambaya zan yi, bayanan nan da malamai suka yi, dan Allah da a ringa yawaita yin bayanan nan sa'i da lokaci ana yi, da a sa wata tsohuwar tsiya a talabijin ko a rediyo ko a ce za a yi doka, dan Allah menene zai gyara mana zamantakewa aurenmu? To saboda haka wa'annan akwai abubuwan da ba doka ce take maganin su ba, nuna wa mutum ake ga abin da zai, ga abin da Allah ke so, ga abin da Allah bai yadda ba. Saboda haka wa'annan kusan cewa duk wa'annan dokokin ba wani abu suke buƙata ba illa abu guda biyu ko uku muhimmai: a sa mata su kangare mazansu, a hana yin aure, an gane ko? Sannan kuma a yi ƙoƙarin cewa lallai lallai sai mun yadda cewar ƙarni na 21 yanzu ba ƙarni na bakwai ba ne. Wai abin nufi mu yanzu ba lokacin manzan Allah ba ne, wal iyazu billah. Dan haka kada ma wani ya kawo mana maganar lokacin manzan Allah an yi kaza an yi kaza. Wannan shine abin da ake so a cimma. Dan haka mu zama mu tara hankalinmu mu yi ta addu'a. Wannan yunkuri da ake ko daga ina ne kowa yake yi na cewar wai a samar da wasu dokoki ai kaza ai kaza, Allah ya barar da shi a ko ina. Kada Allah ya sa wannan buƙata ta biya dan kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya lafiyar zaman lafiya. Rintsi da ake ciki, Allah ka sani, Allah ka sani, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka sani, Allah ka mana ɗauki. Masu mulki muna gaya musu babu wani mai hankali da zai ce abin da ake ciki bai kai ai zanga-zanga ba, amma abin nufi tsoron me zai zo bayan zanga-zanga shi ne yasa ake wannan abubuwan. Saboda haka su ji tsoron Allah, su san kuma cewar in ba su yi abin da Allah ya ce ba su sauke nauyin da ke kansu ba, sanda Allah zai mana maganin su babu da wanda zai shawara. Saboda haka muna roƙon Allah ya yi mana magani, Allah ya mana magani duk wata fitina, Allah ya ije mana ita. Ƴan uwanmu da suke ƙasashen duniya, Gaza, Sudan, India, China da nan kuma gida garuruwan mu gaba ɗaya, Allah ka musu ɗauki ya rabbal alamin. Allah kowa abin da ya rasa Allah ka masa da mafi alkhairi. Wannan gari kuma Allah ƙara masa albarka da wadata da kwanciyar hankali. Allah duk wani fitinanne kowaye shi ko mai matsayinsa, Allah ka mana maganarsa dan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam an ce ai mar addu'a, amma ni abin da nake gani addu'a da ma an riga an fara yi, amma a taya shi godewa Allah, saboda Allah shi yayi mana a yanzu. Balillahu ya munnu alaikum. Allah kana da 'ya'ya guda biyar, Allah ya baka damar kai musu aure, to nauyin Allah ya ƙara hawa kanka, kuma mu ma gaba ɗaya ya hau kanmu. Da haka Allah mun gode ma, falakal hamdu wa lakal shukur. Allah mun gode maka, la nuhsi thanana alaika anta kama afnayta ala nafsik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To kun ga ko yanzu za mu iya gane cewar malinta wata aba ce wanda ba a kasuwa ake sayanta ba. Malinta wani rawani ne wanda ba wanda yake naɗa ma wani ba. Malinta ita ce shugabanci take jagoran dukkan al'umma a duniya. Shi ya saka manzon Allah sallama yake cewa al ulama warasatul anbiya, masu hawa kujerar annabawa su ne malama. Yanzu ku ji duk abin da malaman nan suke faɗa. Sun faɗi wani abu wanda zai cutar da kai? Duk abin da suka faɗa zai amfanar da mu daga nan har illa ma sha Allah. Saboda haka sai mu kalubalanci waɗanda suke so su haɗa mu da malama. Ba masoyanmu ba ne ba, ba kuma abokan za mu ji magana su ba ne ba. Mu yadda tun farkon duniya malinta da take jagorar duniya.
In ka duba duk masarautun ƙasar Hausa kafin wannan lokaci, za ka samu akwai sarauta ta wali, akwai sarauta ta kaza. To duk waɗannan sarautun sarautu ne wanda sarki ba wanda yake jin maganar su, inda an zo maganar fatawa wayannan ake miƙawa. Da Allah mu duba girman malamai, mu yadda babu wanda ya fi su, kuma kada mu yadda da wata propaganda da za a zo mana ta cewar mu daina kallon girman malamai. Daga an sanya mana wannan mun yadda, to ina tabbatar mana da cewar dukkan tsari an ruguza shi, sai dai kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gurguje, malam zai rufe mana da godiya minti 2, a kira sallah mai sallah, sannan kuma ya mana addu'a. Allah Ubangiji ya sa duk wanda ya zo nan gurin ya koma gidansa lafiya. Dukkan fitina ta rayuwa Allah raba mu da ita. Dukkan alkhairi na rayuwa Allah Ubangiji ya kawo mana shi. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah Ubangiji ka fi ƙarfin sa, Allah ka taimake mu a kayan sa. Wanda suke so su yi mana shigege daga gida ko wajen gida don su ruguza al'adar mu da addinin mu da mutuncin mu da mutuncin malumin mu da shugabannin mu, Allah Ubangiji kai mana maganin su. Su kuma shugabanni waɗanda suke kan ba daidai ba, Allah Ubangiji ka taimake mu su koma kayan daidai. Mu kuma da muke kan ba daidai ba, mu din ma talakawa, Allah ka taimake mu mu gyarawa. Malam, bismillah, minti 5 sai minti 2 ko 3 sai mu addu'a mu shiga sallah.
To aini ban san ma me zan ce ba. Yani
Ba da lada.
Yani farahun wanda ba a misaltawa, gaskiyar magana. Kuma Imam Tirmidhi ya fidda hadisi mai lamba 1955, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, hadisin muhassan: man lam yashkurin nasa lam yashkurillah. A wannan lafazin ko man la yashkurun nasa la yashkurullah. Allah ya gode muku, malamanmu, iyayenmu, jagororinmu. Wato kun yi abin da dama haka ke tsammani ku yi. Allah ya gode muku, saka muku alkhairi. Ƴan uwana ɗalibai da kuka zo wannan wuri mai albarka, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, da mazanmu da matanmu. Wato dodorido dodon maza ba na mata ba. Ku da kuke zuwa kuna boko, wasunku ana cewa da ku avoid early marriage, tajannabun nikah al-mubakkar ko mubakkir. To mukan wato ma'ana ku nisanci aure da wuri. To me yasa ba ku cewa avoid early fornication kuma? To ku nisanci zina da wuri. Sai ka iske ana yada condom ta fuskoki da yawa, ana tallata zinan saboda adadinku ne, wai kun yawa da yawa. Ko wannan hayaniya ta LGBTQIA, ai manufar rage mutane ne, saboda in aka ce namiji da namiji, to ai ba su haihuwa, ai mace da babu haihuwa, makasudin kenan. Gender da suke ta gender, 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 ai manufar su a soki ka'idar rabon gado ne ai. Saboda in kace gender equality, lizzakari ba za ta aiki ba kenan misali. To wannan kawai a taƙaice ne, mu mai da hankali, mu kiyaye, mu san ainihin makiyanmu ma'abota sharri ne, ko mu yi kaffa kaffa da sharrinsu. Ukarrir godiyar farko zuwa ga Allah, sannan zuwa gare ku. Madadin iyalan Imam Uthman ibn Shu'aib ibn Adam ibn Salih ibn Shu'aib, ni ɗan Imam Uthman Muhammad ibn Uthman, daga wannan masallaci nawa mai albarka nake miƙa godiyar da gaskiya ba ta misaltuwa saboda wannan karramawa da kuka yi. Waɗannan fuskoki masu yawan alkhairi, ina roƙon Allah an yi jama'ana wa iyyakum fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Samari, ku yi aure.
Ba da lada.
Zaman kwana a shago ya ƙare, kuma Allah ya sare muku. Ku kiyaye, a yi aure, a dage a riƙe aure. A ƙarshen ƙarshe, Imamu Ahmad ibn Hanbali na Shaiban al-Hudhali, ɗan shi da zai aure ce, "Ɗana, zan gaya maka abu guda 10, ka kiyaye." Tare da ruwayar sun harare ta, amma ma'anar na da kyau. Ba su zan gaya muku ba duka, zan ɗauki ɗaya ne ciki. Ya ce, "Kaga Allah ya ɗaga wa mace ƙafa," kana iya amfani da wannan Hausar, ya ɗaga mata ƙafa, ya yafe mata sallah idan tana jinin haila. Za ta rama sallah? Malamai suka ce alaiha qada'u sawmi duna salati, a fiqhin mu kenan, kuma haka yake.
Ya ce to ya aka yi Allah ya yafe mata sallah, sallan da ita ce mabuɗin komai bayan ga tauhidi, Allah ya yafe kuma ba za ta rama ba. Kai ba za ka yafe mata abin da bai kai sallah muhimmanci ba? Akan bata maka Indomie ka dinga bala'i, kai girki na ko Indomie ko ki tafi gidanku. Sallah an yafe mata, ka shiga kicin din mana. Maza, ina ba ku shawara ku ringa shiga kicin kuma. Wallahi ku taya su girki, ku ɗauki tsintsiya fiyau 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 fiyau, ku yi shara. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alkhairi.